A yanzu yanzu wasu bayanai daga cikin gidan ƙasar Isra'ila na ayyana cewa dakarun ƙungiyar Houthi na ƙasar Yemen sun sake ƙaddamar da sabon harin jirage marasa matuƙa akan iyafar ɗin Ramon da ke cikin ƙasar Isra'ila, yayin da hukumomin iyafar ɗin suka tabbatar da samun abun fashewa. Sai da har zuwa wannan lokacin ba su ayyana adadin asarar rai ko kuma jikkatar waɗanda harin ya ritsa da su ba. Hukumomi a ƙasar Isra'ila sun tabbatar da a cikin wannan watan da muke ciki mayaƙan da ƙungiyar Houthi na Yaman sun ƙaddamar da hare-haren jirage marasa matuƙa har guda 70. A sakamakon barazanar mayaƙan na Houthi daga Yaman, kafar yaɗa labaran cikin ƙasar Isra'ila wato Channel 12 ta ayyana cewa zuwa yanzu an ɗage taron masu ruwa da tsaki da za a gabatar a babbar fadar mulki ta ƙasar ta Isra'ila zuwa gidan ƙasa domin samun cikakken tsaron kaucewa hare-haren ƙungiyar mayaƙan na Houthi da ke Yaman. Mayaƙan na Houthi dai sun ci alwashin cewa babu wani guri da zai kasance mai aminci ko kuma mai zaman lafiya a ƙasar ta Iran sun biyo bayan ƙaddamar da hare-haren ƙasar ta Isra'ila afuwa. Tun biyo bayan ƙaddamar da hare-haren ƙasar ta Isra'ila a cikin yankunan ƙasar ta Yaman, wanda harin ya yi nasarar kisan wasu daga cikin manya-manyan jagororin ƙungiyar. Ƙungiyar ta Houthi ta yi alwashin amfani da dukkanin makamai masu haɗari wanda ke hannun ƙungiyar, yayin da a baya-bayan nan suka kai wasu miyagun hare-hare wanda suka samu farmakar tsakar cikin gidan Isra'ila, musamman manya-manyan biranen Tel Aviv da Ashkelon a baya-baya. Izuwa yanzu an tabbatar da cewa an ɗage tashi da saukar jiragen sama a filin tashi da saukar jiragen na Roman, yayin da aka ayyana jikkatar mutum biyu a sakamakon harin jirgin mara matuki daga mayaƙan Houthi da ke Yaman. To sai dai a cikin wani rahoto da kafar Channel 12 Arabic ta wallafa a yanzu yanzu ta ayyana cewa ƙungiyar ta Houthi da ke Yaman ta ƙaddamar da harin jirage marasa matuƙa akalla guda 70, yayin da guda 23 suka samu nasarar sauka zuwa inda aka tura su har izuwa wannan rana da suka kaddamar da babban harin a filin tashi saukar jiragen saman na Roman. To sai dai a cikin wani labari da Firaministan ƙasar na Isra'ila Netanyahu ya ayyana, ya ce zuwa yanzu mutum 100,000 ne ke yunkurin barin Gaza, yayin da ƙungiyar Hamas take yunkurin hana su fita, kasancewa tana amfani da mutanen gurin laɓewa a cikinsu tare da kai hare-hare cikin hanyar yin basaja da kuma sajewa da al'ummar da ba a gane mayaƙan daga cikinsu. Ƙasar ta Isra'ila na ayyana samun nasararta a shirin da take yi na ganin Falasɗinawan da suke cikin yankunan Gaza sun yi ƙaura ta hanyar da ta ayyana cewa za ta amfani da ƙauran Falasɗinawan gurin tabbatar da cewa ba a sami yin ƙaura daga mayaƙan ƙungiyar Hamas ta hanyar sajewa da masu fita domin komawa gurin da aka tanada a matsayin safe zone ba. To sai da wani babban jami'i da ƙasar ta Isra'ila ya ayyana cewa rigimar yaƙin yana gab da zuwa ƙarshe da zarar an kammala kwashe Falasɗinawa sun bar yankunan Gaza, to tabbas ƙungiyar Hamas matuƙar suna cikin gurin, ko dai su fito ko kuma kullen da aka yi musu yunwa ta zama ita ce ajalinsu. Hukumomi daga sashen ƙasashen duniya na ci gaba da kiraye-kiraye akan yunkurin tirsasa mamayar yankunan Gaza a matsayin wata mafita wadda za ta kuɓutar da waɗanda ke riƙe a hannun ƙungiyar Hamas, yayin da ake ayyana hatsarin rasa ran waɗanda ke riƙe a hannun ƙungiyar ta Hamas. Yayin da a baya-baya ƙungiyar ta wallafa wani bidiyo wanda a cikin bidiyon aka tabbatar da akwai mutum takwas wanda suke a raye a hannun ƙungiyar, yayin da biyu daga cikin waɗanda aka garkuwa da su suka ayyana shirin ƙasar Isra'ila na mamayar yankunan Gaza tare da ci gaba da faɗaɗa yaƙi akan wata dabara wadda ba za ta ɓulle wa ƙasar ta Isra'ila ba, yayin da suka tabbatar da cewa suna riƙe a hannun ƙungiyar Hamas ko mayaƙan da Hamas suna cikin zirin na Gaza, ba su bar gurin domin zuwa wani guri ba, inda suka ayyana cewa hare-haren ƙasar ta Isra'ila zai iya kawo ƙarshen rayuwar fursunonin da suke hannun ƙungiyar ta Hamas, yayin da fursunonin suke fatan komawa gida a raye gurin iyalansu cikin ƙoshin lafiya. To sai dai mahukunta daga cikin ƙasar Isra'ila sun yi watsi da dukkan wani yunkuri da zai ayyana takaita yaƙin ta hanyar ruwan sanyi, yayin da suka ayyana ci gaba da zafafa hare-hare a cikin yankunan don tabbatar da cewa sun murƙushe ƙungiyar Hamas baki ɗayanta.